Muhammad, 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 Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa daidai wani lokaci mai albarka. Shiri ne a cikin shirrukan da muke gabatarwa mai taken Baitin Nubuwa. Baitin Nubuwa, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darussan da ake ɗauka a ciki da kuma fa'idodi da zamu fahimta a gidan da ya kasance yana ɗauke da mata tara, irin gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasinmu na yau shine ya ya kamata miji ya yi haƙuri da matansa yayin da suka fahimci cewa soyayyarsa ga wance ta fi rinjayuwa akan soyayyar da yake ma sauran matansa. Matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fuskanci cewa son da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma na Aisha baya ma ɗaya daga cikin matansa. Sai suka taru gaba ɗaya suka tura yarsa Fatima radiyallahu ta'ala anha ta je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da yake ɗakin na Aisha don ta kai koken wannan abin da yake damun su na soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyanu ga Aisha radiyallahu anha. Lokacin da Aisha radiyallahu anha ta ɗaki tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a gefenta, sai yarsa na Aisha, na Fatima radiyallahu anha ta yi sallama cewa assalamu alaikum, tana neman izinin shiga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya bata dama ta shigo. Tana shigowa sai ya ce mata ya aka yi yata? Sai ta ce masa ai matanka ne suka taru suka turo ni gare ka cewa ka ji tsoron Allah a wajen soyayyar Aisha radiyallahu anha da kuma su gaba ki ɗaya, ma'ana ka daidaita su a wajen soyayya da kake musu da Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya ki yata, ba za ki so abin da nake so ba? Ba za ki so abin da nake so ba? Tace zan so ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata shi ki tafi. Ya sallame ta. Tana dawowa wajen sai suka ce mata ya aka yi? Sai suka ta ce masu ai na je na gaya masa, ya ce masu ba zai yiwu ba, da haka ban zan so abin da yake so ba. Sai suka taru suka ce mata ke baki isar da saƙon da muke buƙata ba, ma'ana abin da muka tura ki kamar kin kasa iya zuwa ki bayyana haƙiƙanin abin da muke so ki gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai suka to su tura ɗaya daga cikin su mata ta wakilce su dan wannan koke nasu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin aka tura Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh ita ce a kore suke sa'in sa da Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha take cewa an tura ta zo ita ma ta kawo wannan koken, tare da cewa akwai haka haka tsakanin da ita, amma duk da wannan haka haka din Aisha radiyallahu anha sai ta faɗi siffofi da take da su guda bakwai waɗanda suke nuna adalci da kishi baya sa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su rufe idanunsu wajen bayanin abin da ke gaskiya. Aisha take cewa ban san wata mata da tafi addini irin Zainab ba, tafi kuma tsoron Allah irin Zainab ba, tafi gaskiyar magana irin Zainab ba, tafi zama mai kwaɗayi a wajen sada zumunci irin Zainab ba, tafi kuma mai girman sadaka, duk abin ta samu tana bayarwa sadaka irin Zainab ba. Sannan kuma ta zama mai ƙoƙari wajen ibada da kankin kanta, ta zama mai ƙasƙantar da kanta wajen taimaka ma mutane irin Zainab ba. Haka nan ban san wadda tafi mu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala irin Zainab ba. Amma ita ce kuma abokin karawa ta Aisha radiyallahu ta'ala anha. Amma ku duba ta adalci, ta faɗi manganu kyawawa har guda bakwai akan kishiyarta, wanda ta taɓa faɗin cewa matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab, duk da abin da ke tsakana da ita, lokacin da aka yi mana na Aisha kasafin zina, sai da manzan Allah tambaye ta me zaki ce, ta ce wallahi ban san komai akan ta banda alkhairi ba. Ta ƙi yadda ta faɗi ta mummunan magana kan Aisha. Wannan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zaune, Zainab ta shigo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam binti Jahash ta da Aisha, ta ce matanka na cewa ka ji tsoron Allah akan wannan soyayya da kake nunawa sama ga Aisha akan mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya Zainab, abin da kuke nema ba zai yi ba, saboda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin matanka wa ka fi so, sai yake cewa zai a Aisha. An tambaye shi a duniya wa ka fi so, ce Aisha. Aka ce minar rijal, sai ce Abuha Ababakar, babanta Sayyidina Abubakar. Malamai sai suka ce to anan ba laifi mutum ya iya nuna soyayyarsa akan wannan mace sama da sauran matansa saboda iya kwalliyarta, murmushinta, mutuncinta, iya girkinta da sauran mu'amalar da kake da ita, ta zama cewa ta fi burge ka sosai Sama da wannan mata. Qur'ani sai da tabbatar da cewa wannan ba za a iya daidaita shi ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Amma ka ji tsoron Allah, kar ka dinga zama saboda wannan kake so, da ita zaka dinga zuwa Abuja, da ita zaka dinga zuwa Dubai, ita za dinga zuwa Umara da ita, wannan ta zama hajjiya a ƙyale ta a gida. A'a, wannan ba adalci ba ne. Mu ji tsoron Allah akan wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.